Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata addu'a, yace: "Ya Allah, duk wanda suke sammako a lamura, Allah ka albarkaci lamuransu." Ma'ana duk wanda yake sammako a kasuwanci ko kuma koyon ilimi ko miye ne, Allah ya albarkace shi. To amma mu matsalar da take faruwa da mu, musamman mu Hausawa, duk abin da ya shigo duniya ba ma koyon sa da wuri, sai mun yi jinkiri, sai ya gama yaɗa duniya. Wannan yasa a komai ake barin mu a baya. Ko da ana cin riba da yawa, mu bai fi mu ci kaɗan ba, saboda albarkar sammako ta bar mu. Yanzu haka ana ta harkar crypto, an yi, ana ta mining, ana ta waye, ita ma ba mu shiga da wuri ba sai lokaci ya ƙure. Yanzu ana magana ne ta AI, wadda duk wata rayuwa ba za ta yiwu ba sai da AI, amma kuma har yanzu hankalinmu ya ƙi kawo wajen. Ni ina ba ku shawara, ga wasu bayin Allah nan sun yi bidiyo a YouTube, sun yi training complete, sun koya AI, sirrikan AI da komai a yaren Hausa kyauta. Kawai zaka shiga ka kalla ka koya. Ku yi amfani da wannan damar. Masu kallo na a TikTok, ku duba bio na, za ku ga link ɗin, ku danna, zai kai ku gun training ɗin da ku san menene AI. Sannan masu kallo na ma a Facebook, ku duba gun.